Lokaci ya wuce da za mu ringa bin mutane inna rididi. Dole mu san kai waye, ina ka fito, me kake da shi wanda za ka iya mana. Ya kamata a ce muna da shugabanni da za su iya kawo sauƙi, za su iya kawo canji ma al'umma. Akwai wani ɗa da ya haifu, ɗa da ban taɓa tsammanin zai yi makamancin abin da na ga yana yi ba. Kuma wanda nake ganin yana cikin 'ya'ya da ya kamata umuman mu zo mu mara masa baya. Wannan mutum ne da yake duba mazaɓansa socially, yana duba mazaɓansa politically, yana duba mazaɓansa economically. Wato ba wani ba ne, shine AKY Makama, Honorable AKY Makama, wato ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar Kirfi Alƙaleri. To alal haƙiƙa ni ba wani abu ne sa na ga ya dace in zo wannan kafa naku domin in yi magana ba, sai kula da yanayi da hali da ƙasar mu ta samu kanta. Lura da yanayin tsadar rayuwa, yanda al'amura suka taɓarɓare, policies na gwamnatin tarayya suna zuwa ne ba su favoring talaka. Alhamdulillah, shi ɗan majalisa, wato major aikin ɗan majalisa shine ya yi doka. Yin doka ya kuma zama ya tsaya a matsayin mutane, ya wakilci mutane wajen gudanarwa na gwamnati. Wannan shine ɗan majalisa, kuma yana checkmating activities na ita gwamnatin tarayya. An ba da kwangila, kwangilan nan ya yiwu, a ya cancanta. Wannan shine primary assignment ɗinsa. Amma along the line, saboda yanayin tsari na siyasar Najeriya, a lokacin Obasanjo an yi gyara wanda ya zama har ana ba su constituency project, constituency allowance, saboda kula da wato yanayi na al'umma. To wannan shine a taƙaice wato ayyukan ɗan majalisa. Amma in zan ƙara maka, shi wannan ɗan majalisa wato akwai ɓangarori uku da kowane al'umma in kaga sun ci gaba, ko kuma kaga mutum ana ce masa wannan shugaba ne, to ya kalli wa'annan gefen. Wannan mutum ne da yake duba mazaɓansa socially, yana duba mazaɓansa politically, yana duba mazaɓansa economically, wanda ko recently in ka kalli abubuwan da ya yi, wallahi ina mamakin, duk da dai na san tsohon ɗan kasuwa ne. Na ce to wannan dama ya tara kuɗi ne ko a majalisan yake samu? Mun yi wasu 'yan majalisu wanda sukan ce su yanzu suka shiga majalisan, in ka je majalisan a farko baka isa ka yi komai ba. To abin da zai baka mamaki, wannan bawan Allah zuwansa majalisa na farko kenan. Amma ranka daɗe, a zuwansa majalisan nan, ranka daɗe, ya gina asibiti daga ƙasa har sama, ya gina makaranta, ya sama ma mutanensu aiki, ayyukan yi a federal government. Wannan bawan Allah wato ya ba da jari ma masu small scale saboda ganin cewa ya bunƙasa tattalin arziki da kuma masu ƙananun jari, kama da mai jarin 500,000, masu jarin 200,000, masu jarin 100,000. Kuma ba lokaci guda ba, abun ya yi shi daki-daki, banda wanda ake ba su keke napep, banda masu keken ɗinki, banda masu mashina, banda wanda ake ba su motoci. Ai ranka daɗe, in kana maganan sauyi, ai daga wurina ka tabbatar akwai sauyi. Ni fa ɗan Bauchi Local Government ne. Ni ne nake Bauchi Local Government, ga 'ya'ya nan a Bauchi Local Government. Ranka daɗe, kaje yana ɗauko mutumin Alƙaleri, ai na ga yana da abun da za a yi tallan sa ne. Ranka daɗe, mun yi tallan mutanen da ba mu sani ba ma, saboda muna musu kyakkyawan fata, amma shi yana da abun da za a yi tallansa. Kuma wato abun da zai fi baka mamaki da al'amarin shi wannan bawan Allah, wallahi ina ka fito mutanenka, ina za ka je mutanenka. Kullum damuwansa mutanensa. Ranka daɗe, kwanan nan, duk da dai kasancewan mun sani 'yan siyasa akwai irin wannan, amma akwai wannan daminan da ya wuce an ɗan samu ambaliya a ɓangarensa. Abin da zai fi baka mamaki, wannan bawan Allah da shi ya shiga cikin al'umman, ana a cikin ambaliyan, da shi ake ƙoƙarin taimaka ma al'umma, banda dukiyansa kuma da ya saka domin tallafa musu.